Sannan kashi na huɗu na cikin mutane su ne matasa da mutanen da suke commenting akan al'amuran da suka shafi yau da kullum, da kuma waɗanda suke da ta cewa a social media, musamman a wannan zamani na social media, da kusan komi na ilimin mutane da maganar addini da maganar rayuwa da tattalin arziki da siyasa ta social media ne mutane suke kwafa. To akwai mutane da kullum bakinsu a buɗe yake suna magana. Za su iya magana akan komi. In ya zo analysis akan maganar addini, in ya zo zai iya cin mutuncin malam wane, ya zo zai iya cin mutuncin shugaba wane, in ya zo abin da bai san gaskiya ko ba gaskiya ba ya yi magana a kai kuma a karanta a saurara. Amma irin waɗannan mutane a tsari na Allah wawaye ne, bai ma kamata su yi magana ba. Ba kowa ne yake magana akan al'amuran da suka shafi mutane ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ana magana akan al'amari mai muhimmanci kamar al'amarin kuɗi, ko da na tsakanin mutum biyu ne, Allah ya ce fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Duk wanda yake wawa ne, ko da akan kuɗinsa ne fa, kar yayi magana, in ji Allah. To wani kuma ba akan al'amarin sa ba, al'amarin mutane, mutanen ba wai su biyu ko uku ko goma ba, mutane miliyoyi, amma zai zo yana sa baki yana commenting, a yi hira da shi, a ce ga masu magana akan ƙwararru akan harkan wane ne, ya zo ta magana yana batar da mutane, ya sa baki akan al'amuran addini, malamai su faɗa ya ce ba daidai ba ne, malaman da suka karantar da gaskiya ya ce waɗannan malaman masu neman abin duniya ne, ya yi ƙarya mutane su bi shi. Irin waɗannan mutane su ma mutane da al'umma sun koma hannunsu, su suke cin kasuwa yanzu. Wani mutum idan blogger ne yana da mutane da yawa da suke binsa, duk wata magana in za a yi sai an jira ya ce tukun. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya masa rahama, a cikin Musnad ya rawaito hadisi ingantacce wanda Albani ya inganta shi a cikin silsila sahiha daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha sata'ti ala nasi sanawatun khadda'a. Yace mutane za su riski wani lokaci da za a samu waɗansu shekaru mayaudara. Yusaddaqu fiha al-kadhib, ƙarya mutum yake amma ana gaskata shi, ana kuma ta yaɗa maganganunsa. Wa yukazzabu fiha as-sadiq, wanda ya gaskiya kuma ana shiru, ba wanda zai saurare shi, ana ƙaryata mai gaskiya. Wa yutamanu fiha al-kha'in, ha'inin mutum zai ci amana amma amana a hannunsa take. Wa yukhawwanu fiha al-amin, amintacce kuma a mai da shi maha'inci, a mai da shi can gefe, a kitsa maka sharri. Yanzu idan kana cikin harka ta gwamnati, aga in za a shirya wani deal ko za a yi wani abu da za a ci abinci, aga kana so ka kawo tarnaki, wallahi za a kulla maka wani sharrin da sai ka yi fatan lam talidka ummuka, da ma ba haife ka ba a duniyar nan. Wallahi akwai waɗansu mutane da idan ka taɓa irinsu, irin waɗanda kuke ce musu cabals, idan wani interest ɗinsu a harkar gwamnati ko a harkar siyasa ya gitta, kai kuma ka zo ka ce za ka saba ma wannan, wallahi za su jijjiga ka sai ka ji kamar da baka shigo duniyar nan ba. Shine wa yukhawwanu fiha al-amin, amintacce wanda yake so a yi gaskiya, a ƙulla masa wani sharri, a ƙulla masa wata fitinar da sai ya ji wannan duniyar gaba ɗaya ta ishe shi, saboda duk irinsu a fitar da su a ciki, a bar wawaye su ci gaba da cin kasuwarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yantiqu fiha ruwaybida, sai a samu ruwaibida su yi ta magana, su ne masu magana. In aka zo neman wanda za su sa baki a goma sai an nemo ruwaibida. Sahabbai ba su taɓa jin wannan vocabulary ba. Suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne ar-ruwaibida? Ba Larabawa ne amma ba su san wannan ba. Larabcin manzon Allah sallallahu ya ɗara nasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ar-rajulu tafihu yatakallamu fi amrin nas. Wulaƙantaccen mutum amma yana magana akan manya-manyan al'amuran mutane. Asali wannan mutum ya kamata a ce yana asibiti ne ko yana turu, wulaƙantacce shi ba kowa ba ne, ba abin da ya sani, amma magana ta al'amuran mutane shi yake sa baki, ko magana ta addini, wawa jahili amma shi yake magana. Shi ne a wurinsa ake gane malam wane na Allah ne, malam wane na shaiɗan ne. Su malaman ƴan uwansu ba su za su iya ce wane na Allah ba ne, a'a, Cikin jahilai wanda bai ma kai ya zo majalisi ya zo ya zauna a wurin karatu ba, su ne masu yanke hukunci akan wane da wane da wane da abu kaza da abu kaza shine daidai, shine ba daidai ba. Wannan su ne arruwaibida. A cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisi daga Abdullah bin Amr bin al-As, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata rana a cikin Banu Isra'ila wani mutum yayi bako a cikin gidan mai masaukin bakin, akwai kare, karya mace mai ciki. Sai wannan karyar sai ta ce, wallahi la ambahu daifi, la ambahu daifa ahli. Ta ce yau wallahi ba zan yi haushi ba saboda an yi bako a gidan, kar in hana shi bacci, in hana shi hutu ko in razane shi. Karya, in ji manzon Allah ne ba sallallahu alaihi wasallam. Sai da dare yayi, fa'awa jira'uha fi batniha, sai ƴaƴanta a cikin cikinta su sai suka fara haushi. Kila sai aka ce ma haza, aka ce me ya faru kuma yau ana ta jin haushi, ha kuma ba a gama su yi ba, ashe ƴaƴan da suke cikin cikinta su suke haushi. Qala ya ce fa auha Allahu azza wa jalla ila rajulin minhum, sai Allah ya wahayi wa wani annabin zamanin su, ya ce da shi hadha mathalu ummatin takunu fi ba'dikum, wannan abin da ka ji na kare, karyar ta yi shiru amma 'ya'yan cikinta suna haushi, shine misalin wata al'umma da za ta zo a bayanku. Ya ƙaharu sufaha'uha hulama'aha, lokacin da wawayen cikinsu za su karɓe al'amura su kuma danne masu hankalin cikinsu. Yaushe kenan? Lokacin cin kasuwan wawaye kenan. Wani hadisi waɗansu malamai da yawa sun ce hadisi ne hasan. Abinda wani hadisi yake nufi shine yadda kaga wannan uwar ta kasa controlling ɗin 'ya'yan da suke cikin cikinta, za a zo lokacin da kaga ita tana da hankali, ta ce ni ba zan yi haushi ba, sai wasu suka ce ke karki ya mamu za mu yi madadin ki ai 'ya'yan cikinta. To za a zo lokacin da uba da uwa ba su isa su tsawatar wa ɗansu ba, kuma ɗan nan fitinarsa ba ta tsaya a kan gidan ba, ta shafi duk ƙasa. Yadda waɗannan suka yi haushi suka damu mutanen gari gaba ɗaya, ba ma baƙon kaɗai ba, haka irin waɗannan mutane za a yi ta haifuwarsu a cikin zamaninmu, zo su cike garinmu da haushi, su cike ƙasarmu da haushi, kuma su ake sauraro. Masu hankali kuma in sun yi magana ba su isa su yi magana ba, don za a yi musu taron dangi, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kuma da yake zamani ne na cin kasuwar wawaye. Allah Ubangiji ka raba mu da wauta. Allah Ubangiji ka tsarkake zamaninmu, ka kawo mana sauƙi. Allah ka ba mu hankali, ka ɗora al'amuranmu a hannun masu hankali.